Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin So don Rayuwa, kashi na 17. Daddy, wafi na kalla tare da wani, dama wannan matsiyacin likitan da ya ɓalla min hannu shi ne baƙon da za ta shigo min da shi har cikin gida? Sai kuma ya mai da kallonsa kan Samir ɗin tare da miƙewa a mugun fusace yana yin kansa. Yana furta, "Waye kai da zaka shigo mana gida? Na ce waye kai? Wanne matsayi ke gare ka da ka cancanta shigar mana gida kai tsaye? Kai waye?" Wani shegin lalataccen murmushi mara sauti Samir ɗin ya saki tare da furta, "Ashe kai ɗin ma a gidan ba kowa ba ne, in dai har baka san menene matsayina a wannan gidan ba." Sai kuma ya dakata kafin cikin wani kalar shegen kill smile ya furta, "Ni ne mijin Isha Muhammad Marafa, nan ba da jimawa ba insha Allahu." Ya yi maganar da gayya daidai lokacin da Latif ɗin ke wani kalan zabura yana fara tinƙaro shi a haukace tare da nufin zubar ma da Samir ɗin haƙora. Sai dai cak ya ji an damƙi tsintsiyar hannunsa, irin riƙon da kaf rayuwarsa ba a taɓa masa kalansa ba, ko a yayin da yake amsar horonsu na sojojin sama kuwa. Sai a wancan lokaci da shi Samir ɗin ya ɓalle masa, sai kuwa a wannan karon na biyu. Wani shegen murmushin mugunta Samir ɗin ya sake tare da furta, "Don't worry friend, domin kuwa ka zo a mummunan lokaci." Yana faɗin hakan ya wurgar da hannun nashi gefe. Gadan-gadan Latif ɗin ya sake yowa kan Samir ɗin da ya ci sa'a wannan karon bai ɓalla masa hannun ba. Ganin yadda ya tafi a huciya kan Samir ɗin ne ya sanya Ishi saurin shan gabansa tare da furta, "Hey Yatib, what's wrong with you?" Ta yi maganar ne daidai lokacin da mahaifinsa ke ƙarasowa wurin, yana kife shi da wani gigitaccen lafiyayyen mari. "Are you mad? An ko dai ƙwayar da kake sha ta fara haukatar da kai ne? Ka san kuwa ramin da kake son jefa kanka? Wannan ɗin da kake kalla tsaye a gabanka shine world billionaires ɗin da duniya ke ji da shi to. Don haka kiyayewa mana, take a good calamity." "Sai me? Na ce sai me don shine billionaire ɗin da duniya ke ji da shi, shi abin da yake da shi shi kaɗansa ne. Idan aka haɗe baki ɗaya dukiyar da ke Jaddis wuri guda, to kuwa tabbas na tabbata sai ta linka tashi dukiyar sau 10, Daddy." "Shut your dirty mouth, shut!" Daddyn ya sake tare shi, ji ya yi baki ɗaya jinin jikinsa na tashi. Ji yake jinin jikin har wani irin har mutsawar tashin hankali yake masa. Tamkar ana aza wuta a jinin jikin haka yake ji, idan har yau bai raba wannan gayen ɗin da numfashinsa ba. Da ido ya ci gaba da bin mahaifin nasa, yana jin wani abu mai kama da bijirewa maganar mahaifin nashi na kama shi. "I said get out, my friend!" Daddyn nashi ya sake buga masa wata uwar tsawar da ta fi ta farko. Bashir ya haɗiye maganar da ya yi niyyar sake furtawa a karo na biyu. Wani irin shiru ne ratsa ɗakin na wani ɗan lokaci, kafin daga haka ya yi gefe guda da Ishan da ke tsaye a wani kalan mugun fusace ya bar falon. Kai tsaye motarsa ya faɗa yana dirarta da gudun hauka, ya fice gaba ɗaya daga mansion ɗin nasu. Kowa a wurin da kallo ya bi bayan Latif ɗin. Daddyn Umar da shi ne ya fi su ƙarfin halin danne abu, ya fara dubar Latif ɗin tare da furta, "Sorry Elmaska." Daga haka ya sanya aka nuna masa Samir ɗin side da aka ware masa, kowa na kama gabansa. Latif kuwa sai da ya yi tafiya mai nisan gaske kafin ya kife kansa saman steering na motarsa. Ajiyar zuciya ya sauke na abin da ya danne ƙirjinsa da daɗewa, ya je yana ɗallafa masa. Ya ɗan ji sassaucin ba kamar ɗazun ba, kafin ya sake jan motar nashi da wani mugun gudun ya sake nausawa cikin garin Abuja. Bai dawo gidan ba sai tsakiyar dare sosai. Ko da ya dawo ma sai da ya yi fashe-fashe a cikin ɗakinsa tare da kwankwaɗar wine wajen three bottle, domin kuwa hakan da ya yi shine kaɗai yake da tabbacin bashi natsuwa. Washe gari 11:15 PM. Latif kuwa a hankali ya shiga ware bugaggun idanuwansa wanda suka yi jazur da su. Hannu ya sa ya dafe kansa da ke sara masa kaɗan-kaɗan. Haka nan gaba ɗaya duk baya jin ƙarfi a jikinsa, wanda hakan kuma baya rasa nasaba da ƙarfin wine ɗin da ya sha daren jiya da zai kwanta, wanda ko sallar asuba bai tashi ya yi ba. Cije jajayen labbansa ya cikin ɗan kuzarin da ya saura jikinsa, ya sauko daga saman gadon nashi. Kai tsaye bathroom ya nufa, tun daga bakin bathroom ɗin kuwa ya soma rage kayan jikinsa kafin ya faɗa tsaftataccen bathroom nashi, yana sakarwa kansa shawa. Lumshiyar nannun idanunsa ya yi yana sakin wata iriyar zazzafar ajiyar zuciya. A haka ya kwashi sama da mintuna 30 yana tsaye ruwa na dukan jikinsa. A haka da ya yi wankan, ko da ya fito daga bathroom ɗin towel ne ɗaure a waist nashi. Gaba ɗaya jikinsa ɗauke yake da damshin ruwan da ya yi wankan, yayin da ita ma lafiyayyiyar sumar kansa lub take, a hankali take ɗan ɗigar da ruwa. Gaba ɗaya sai a yanzu ya shiga bin bedroom nashi da kallo, komai a hargitse yake baki ɗaya.
Ya gama hargitse komai tare da fasawa. Kai tsaye fice ta hanyar ƙasa domin ya ɗauki fushi da duka 'yan gidan. Yana fita daga cikin ya samu wata gindin bishiya ya zauna. Tsadaddar wayarsa ya ciro tare da dannawa Fawaz kira. Yana hayewa saman motarsa. Sai da wayar ta yi wajen ring uku, kana Fawaz ɗin da ya kamar ba zai ɗauki wayar ba, daga baya ya ɗauka ɗin. Zazzafan story, iyayen Isha sun shirya aurar da ita ga wannan jakin doctor ɗin. Idan kana nan har yanzu sai ka yi gaggawar dawowa, domin kuwa gab suke da shirin aurar da ita gashi. Daga haka ƙit ya datse kiransa yana mai da wayarsa aljihu, domin ya rantse ba da shi kaɗai za a buga wannan haukar ba. Tunowa da Umar da ya yi ne ya sanya shi shi ma kiransa, ya kora mara jawabin tamkar da ya ce ya kora wa Fawaz ɗin, wanda shi ai wancan karon ya san da maganar, amma wai jin har Samir ɗin yana a mansion ɗinsu ne ya sanya shi fara shiryawa faka-faka, domin dama bai fi one week da tafiyar da ya yi ba. Haka manyan zaratan suka kimtsa dawowa mansion ɗin, kowannen su cike da alwashin shine zai mallaki Isha, aka Sweetie. Isha kuwa 5 p.m. Sosai Ishan ta sha kwalliyar ta cikin wasu dogon wando da riga, Malaysian dress, wandon yana da faɗi sosai kamar palazzo. Rigar kuma ya fitar mata da shape ɗinta sosai, inda rigar ya kai har zuwa gwiwanta ya tsaya, sai ɗan ƙaramin veil ɗinsa da ta rolling, sannan rigan irin mai igiyar nan ce ta wajen cikinta, sai ta ɗaure igiyar a baya, hakan ya sa rigar ta ƙara fito mata da shape ɗinta sosai, flat tummyn nan nata shape nasa ya bayyana. Suna zaune ne a balcony na gidan saman couch, gabansu kuma kayan motsa baki ne. Samir da ke kallon Isha ne wani lumshe idanun shi, yana sake shakar sassanyar iskar da ke kaɗawa mai gauraye da daddaɗan ƙamshinta da yake shigar masa hanci. Sake rantse idanunsa a karo na biyu yayi, yana ƙoƙarin ƙwatar numfashinsa da ke barazana wa gangar jikinsa. Don ne dukkan abin da yake ji a kanta yayi, yana kallar yadda take wani motsa lips nata. Lips natan da ke motsawa ya zuba wa idanunsa, har Adam's apple ɗinsa na ɗan motsawa a makoshinsa. Bakin da ya buɗe mata da niyyar yi mata magana ya dakata sakamakon kiran wayarta da aka yi, wanda sunan mamanta ne ya bayyana saman sikirin na wayar. Amsa wayar ta yi, mama ɗin na ce da ita ta zo yanzu za ta koma. Hakan ya sanya ta ɗauki excuse a wurinsa, tana kallon shi cike da shauƙi ta wuce. Bata wani jima ba ta fito daga sashin mahaifiyar nata. Tun daga nesa ta hango Yaya Fawaz ya jingine da jikin ƙofar babban falon gidan. Sai da gabanta ya ɗan faɗi, amma tana shanye hakan ta iso gab da shi. "Yaya Fawaz, zan wuce," ta faɗi ganin yadda ya mata block hanya. Idanunsa ya ɗago yana zuba mata, tare da furta, "Hu, why sweetie da zaki zaɓi wani bayan ni? Shin ashe wannan zuciyar dama ba tawa ba ce? Ashe dama kyakkyawan mafarkin da na jima da ginawa akan rayuwarmu a banza zai tashi? Ashe dama ƙauna da so ɗin da nake miki ba a bakin komai kika ɗauke shi ba?" Sai kuma ya sauke wata zazzafar ajiyar zuciya tare da ci gaba da furta, "Isha, don na ce ina son ki kawai shine ya zama laifi ko kuwa me? Shin me na miki da zafi har haka ke kuwa da za ki ɗauko wani bare ki ce shi kika zaɓa a matsayin abokin rayuwarki? Kin kuwa san adadin bugun numfashin da za su dakata a ta sanadiyar soyayyar da suke miki, sweetie? Kada ki manta cewar zagaye kike da mu ahalin Jaddis wadda suka baki duk wani farin cikin rayuwa. Ni, Latif, Umar, me yasa ba za ki ɗauki ko ɗaya ba ne daga cikinmu? Idan ya so mu je mu yi jinyar zuciyoyinmu kafin mu ba kanmu haƙuri da kuma danganar iya ɗaukar hakan. Isha, zuciyoyi da yawa ba wai zuciya ba kike shirin tarwatsawa. A da duk wani yaƙini da ƙwarin gwiwa nawa ina jin sa ne akan cewar ni ne wanda zan mallake ki, amma sama ta ka kwatsam ki kawo wani daban ki ce shine zaɓin zuciyarki. Shin ke a tunaninki kin ma sauran zuciyoyin da suka mato akan ki adalci, Ish? Eh, ƙwarai ta yi. Domin kuwa hakan da ta yi shine babban adalcin da ta muku, da dai a ce ta haɗa ku faɗa da junanku. Domin kuwa na tabbata muddin ta zaɓa ɗaya a cikin ku ukun ta bar ku, to tabbas zaman lafiyar mu zai yi ƙaranci, kuma hakan zai sanya wasu jin tsanar juna a wannan familin ɗin. Ni da kaina na sha mata addu'an Allah ya kawo mata wani daban ba a cikin ku ba ku dukan ku Fawaz. Ƙwarai ko auren ne ma babu wanda Ishin ta cancanta da ya dace sai kai Fawaz. So amma kai ɗin ma duk an gudu ba a tsira ba ne, domin kai ɗin ma daga baƙar tukunya mai fidda farin tuwo ka fito. Haka ya tsinkayi muryar Majadda, ko na ce su duka suka tsinka. Ciki kuwa har da Samir wanda Allah ya yi maƙarfin ji, duk da kasancewar waya ce makale a kunninsa, wanda da dukkan alamu wata waya ce yake yi muhimmiya ko daga yanayin nutsuwarsa. Yana yin wayar ne kuma hannunsa na ɗauke da wani haɗaɗɗen glass cup mai ɗauke da white cream a ciki, yana sipping a hankali. Amma duk da haka yana jin su. Umarnin tafiya ma ta bata, don haka ta dawo gaba abinta, tana kaiwa zaune daga inda ta tashi.
A natse ta sa hannunta farare tas tana ɗaukar iPad nata cikin yanayin nutsuwa da ke sarrafa ta, domin kuwa akan wani aiki mahaɗin ta kira ta. A hankali yake ƙare mazarazaran yatsun hannunta da ke kan iPad ɗin kallo don ganin yadda suke ɗibar kamanni da nashi. Ba tun yau ya gama fahimtar cewa kusan komai nata kamanni suke da nashi ba. Sosai abubuwansu suke ɗibar kamanni, hatta da sawayenta kalar nashi ne. Alhamdulillah, haka dai rayuwa ta ci gaba da wakana, inda har Samir ya kammala one week nashi ya koma Lagos, domin ma Jadda ta ce ya je ya fara shirye-shiryen bikin. Don sosai kafin ya tafi suka saba da tsohuwar. Su kuwa matasan gidan tuni aka saka iyayensu maza suka taka musu birki akan duk wani kalar haukar da suke shirin yi. Haba malam, sai ga su Basma har da kawo ma'ishan wasu tsaraban kayayyakin mata masu aji, ko kallo bata ishe ta ba sai mama ce ta amsa. Sai kuma Basma ta fara shige malamarin bikin da kai tsaye ake shiryawa da na mama, amma ta ce sam a bari dai a fara na ishanta. Dole Daɗi Marafa ya haƙura, su kuma sai sati mai zuwa. Ita kuwa tuni ta dawo Najeriya, har ma an sake sabunta ɗaurin aurenta da Daɗin Samir, wacce za a yi bikin komai ya zamana a gabanta. Zuwa lokacin kuwa tuni mun Marwan an ƙarasa fita a hayyace, dole iyayenta suka zo suka tafi da ita, bayan Daɗin Samir ɗin ya ba su takardar sakin da ya jima da yi dama. Daga ta can kuwa ɓangaren Isha, sosai mama ta zage ta gyara 'yar nata da magungunan sanyi da na gyaran jiki, banda mai gyaran amarin da ta ɗauko tun daga Maiduguri take tsume ta da kayan ƙamshi na kama jiki da kuma ingantattun 'ya'yan fruit masu lafiya. Inda Iman ta tare a gidan tun satin bikin, ita ce ta yi ta ɗawainiyar gayyato manyan classmate nasu da ma wasu daban a cikin ƙawayen Ishan ta fannin kasuwancinta. Kankace mene kuwa, sai ga wannan shahararren bikin ya gama karaɗe ilahirin media, inda media da tun tun har cikakken asali da dangantakar Isha da kuma Samir ɗin sai da suka zaƙulo. A cikin satin da ya kam, duk inda aka gilma a media zancen bikin ne ke trending na 'ya'yan manya masu gidan rina, inda har wasu tsirarai a cikin midiyan na cewa dole bikin ya kasance shahararre, tun da dama yanzu a wannan zamanin da ake ciki komai ya koma ƙwaryar koman koma ake ma juna. Mai kuɗi sai 'yar mai kuɗi, talaka kuwa sai ɗan talaka. Haba malam, nan ma mutane aka samu abin yi, kun dai san midiya. Komai na shagalin bikin kam ya gama kankama, inda Samir ya gayyato manyan abokansa da manyan tycoon of Billionaire har da na ƙasar waje, inda ɗaurin aurensu ya yi daidai da ranar Juma'a da misalin ƙarfe 2:30. Bayan an fito daga sallar Juma'a, babban masallacin Abuja aka ɗaura auren Samir Uthman Kampalas tare da amarya Isha Muhammad Marafa Kampalas. Ɗaurin aure ne da ya samu halartar manyan mutane daban-daban. A ranar Juma'ar da yamma, su suka tattaro suka yi Abuja domin rantsatsiyar walimar da mahajjar da ta haɗa ma Ishan tare da Samir ɗin ma. Mai kwalliyar da suka tanada ta musamman tun satin bikin da ya kama ce ta zo ta fara aikinta, wato Zi Abba. Haka shi ma ɓangaren naku angon, manyan aminan nasa suka shirya shi cikin wasu rantsatsun shiga na musamman. Da kanta ce tare da danginta ta sanyo yaronta a gaba, tamkar shi ne amaryar har zuwa wurin da ake gudanar da walimar, ƙawayenta kuma na take musu baya. Sosai abin ya matuƙar burge mutane, kasancewar kun dai san Larabawa babu ruwansu da wani ɓoye-ɓoye ko ƙumbiya-ƙumbiya irin ta Hausawa. Komai yake yi cikin walwala da kuma annashuwa yake gudanarwa. A gaban wata narkakkiyar farar Ferrari suka tsaya suna buɗe masa. Kyawawan fararen ƙafafunsa ya fara sanyawa ciki kafin ya shige baki ɗayansa. Wani irin zuƙar numfashi ya yi jin wani irin daddaɗan ƙamshin da ya bune hancinsa. Yana tsimewa a cikin kujerar motar tare da jan lumsassun idanunsa ya lumshe su lub. Ashe amaryar ta bi ta ɗauko ita ma, duk da kasancewar a nan cikin Jeddis ɗin ne za a gudanar da walimar. A haka har suka isa compound ɗin inda families nasu duka suke zazzaune. A irin tsarin yadda suke gudanar da walimar bikinsu na Egypt, haka suka tsara wannan ma. Amarya tana zaune cikin wata rantsatsiyar kujera irin mai kama da gadon nan, sai wasu manyan fulawoyin da suka ma wajen ƙawanya. Gefe da gefen inda take zaune kuwa, wasu tsumammun humra ce mai azabar ƙamshi, mai juya tunanin mutum da hargitsawa. A nutse kuma tsari mama ta je har gaban motar da aka yi fakin nata, da kanta ta buɗe musu murfin kaɗin tare da kamo hannuwansu ta haɗe wuri guda. Zuciyarta cike fal da farin cikin yau dai Allah ya nuna mata bikin suwiti shalelenta. A hankali a kuma nutse suka fara takowa cikin keɓantaccen wurin, hannunsu cikin na juna. Suna zuwa tsakiyar taron aka saki wasu irin furanni tare da sakin haske irin mai kalolin nan. A wani special wuri na musamman aka zaunar da su. Da ido ta ma ɗaya daga cikin family nata magana, a take ta fahimta abin da take nufi ɗin kuwa. Wata white sofa ƙwaya ɗaya da aka bari tsakiyar wurin, wannan balarabiyar matar ta yi tana zama tare da fuskantar su.
Ta furta, a bisa al'adar mahaifiyarka za ka wakilce mu, bi ma'ana ka mana jagora wurin ganin fuskar sarauniyar kyawawar amaryarka kuma tauraruwa a cikin taurari. Cikin wani irin tsimammen yanayin da ya fara tsintar kansa tun farkon shakar wannan tsimammen ƙamshin nata, a natse ba da garaje ba ya sanya fararen hannuwansa tare da tallafo kyakkyawar fuskarta cikin tafin hannunsa da ke ɗan yin rawa kaɗan, wanda dama duk ba su kalla juna ba. Idanunsa ya ɗan lumshe tare da shakan numfashin da ke ƙoƙarin ƙwace masa, sakamakon ɗago idanunta da ta yi tana zuba su tsakiyar nasa idanun. Sosai ya sake tsumewa a wurin, domin hakan yanayi ne na musamman a gare shi da ya sanya shi lumshe ƙwayar idanunsa. Ita kam Isha abin da ya yi ma sai ya so bata kunya, ganin yadda wurin ya ƙara ɗaukar sowa na ganin irin wannan kallo na tsantsar so da ƙauna da suke aika wa juna. Haka dai aka ci gaba da shagalin cikin farin ciki da nishaɗi, ta ko'ina kowane ɓangare kyaututtuka kam Isha da angonta sun samu kamar ba gobe, domin kowannensu ba baya ba wurin farin jini a wurin mutane, bare kuma yadda nasu salon labarin ya kasance da babu wanda ya taɓa hasashen akwai ranar da za ta kasance sun kasance a inuwa ɗaya, duba da a baya su ɗin maƙiya ne ga juna, musamman ta fannin kasuwancin kowannensu. Sai dai ganin yadda labarin nasu ya rikide from worst enemy they became an amazing lovers, da yau duniya ta shaida da ƙaunar da suke yi wa juna, domin ƙiri-ƙiri Samir ya cire kunya yake nuna wa amaryar tasa kulawa a koma ina ne suka shiga, bare kuma wurin events da aka yi ba kala ɗaya ba, ba kuma biyu ba. Can gefe na hango sakatariya ɗin Isha wato Julaila, sai washe baki take tana nan nan da mutane, domin ta matuƙar taya oganniyar tata Isha murna na auren nan nata da mijinta ɗaya tamkar ya miliyan. Cikin amincin Allah an tafiyar da walima ɗin gwanin birgewa da abubuwa na al'ada, musamman na Larabawa da aka dinga yi kansu tsaye ba ruwansu, sai abin ya mugun ba da citta. Isha kuwa, ko zuwa lokacin da aka kammala walima, sannan kuma ta mayar da ita gida da kanta, ba tare da ta bawa Samir da ke ta son ganin ya keɓance da amaryar tasa dama ba, don dole ya haƙura. Ita kam Isha da ya kasance ma a gajiye take liƙis, shi yasa bayan ƙarisawarsu gida bata bi ta kan Iman da sauran ƙawayensu da kuma 'yan uwanta na dangi ba da ke ta zolayarta. Kasancewar gobe ƙarfe 10 na safe jirgin su zai ɗaga ita da angon nata zuwa Lagos, daga nan kwana 3 za su ƙara su ɗaga zuwa honeymoon. Shi yasa tun dawowarsu daga wurin walima, su Iman ɗin suka saka ta a gaba cike da shaƙiyanci irin nasu, suna tsokanar ta. Ita kam ganin bata da ƙarfin biye musu, ga kuma zuciyarta cike da kewar mamanta. Yasa bayan ta samu ta yi wanka da duk wani abu da take yi na al'adarta, sai kawai ta bar musu ɗakin, kai tsaye kuma wurin maman nata ta wuce, domin burinta su kashe wannan daren suna fira na ban kwana. Dan ita Isha har ba ta so ta yi tunani akan wai fa kenan daga gobe ta gama kwana a wurin mamanta kwata-kwata, sai dai fa idan ta zo musu ziyara. Tuna hakan kaɗai ma jefa ta yake cikin wani yanayi, domin Allah ya gani ta yi matuƙar shakuwa da mahaifiyar nata fiye da yadda ba a zato. Mama tana tsaye a falon nata daga ɗan gefe tana amsa waya na wasu baƙinta da suka kira suna sanar da ita sun koma lafiya, kasancewar ba a ƙasar suke ba. Sai ji ta yi an yi mata kyakkyawar runguma ta baya, ana kuma wata nauyar ajiyar zuciya. Ko ba a faɗa ba ta san Isha ce, wato shalelenta. Hakan ya sa ta ɗan saki murmushi tana girgiza kai. Wato ita kam Isha ba za ta taɓa girma ba. Jin mama ɗin tana waye ne ya sa Isha lumshe idanunta da gajiya ya fara saukar musu. Tana sauƙe ajiyar zuciya cikin nutsuwar zuciya, gangar jiki da ruhi. I really really miss it you my mama. Tunani nake ma akan zan iya kuwa? Zan iya na bi wani daban na tafi na barki kuwa mamata? Ni dai kam kamar na fasa auren nan nake ji. Isha ta faɗa hankali kwance, kuma iya gaskiyarta ta faɗa, tana kuma ƙara shigewa jikin mahaifiyar nata. Dariya sosai kalaman Isha suka bawa mama. Hakan ya sa ta dara tana juyewa tare da kama hannun Isha, suka zauna kan kujeran danin da ya fi kusa da su, suna fuskantar juna. Hannun mama cikin naɗiyar nata. Ta ce, lallai suwiti, ai sai yau na sake tabbatar da ba ƙaramar shugabar da ke ake ba. Yanzu fi sabilillah auren ne zaki bari kawai don ki ci gaba da zama tare da ni? Eh, sosai ma kuwa mama. Allah baki ji yadda nake ji ba ne. Ji nake zuciyata tana wani ɗillin ɗillin fa. Ban san me kalmar nan take nufi ba ko da na ji waƙar, sai yanzu. Shi yasa ma nake ji kamar na bar auren, ko kuma ma na ce ma Yamir kawai mu tare a nan ɗin, tunda na san ma Jidda ba za ta ƙi ba. Girgiza kai kurun mama take tana dariyar kalaman Isha. Sannan ta ce, to kuwa ba za a yi wannan abin kunya da ni ba, yadda kowace mace take haƙuri ke ma haka nan za ki bi ayari gobe, in Allah ya kai mu ki bi angonki zuwa gidan aurenki. To masha Allah, jama'ar mu ta Jalingo a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin.
Da kuma jin yadda labarin zai karkare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.